Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. Godiya ta tabbata ga Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Rai lahiya ya kamu. Mun ga abin da ba ma tsammanin za mu gani, kuma mun ji abin da ba ma tsammanin za mu ji. Wato ma'ana korar sojoji na Faranshi, korar Faranshi daga cikin ƙasashenmu. Ba ma tunanin haka, ko ba ma tsammani. Don haka daga Allah ne, lokaci ne ya yi, ba kuma wanda ya sai hoto na hoto da lokaci, saboda lokaci na Allah ne ya yi. Chadi sun ce sojojin Faranshi su ta yi, su bar musu ƙasarsu, ƙasarsu, ƙasarsu ce. Ya dama cuta ce na cewar wai an zo a kama mu yaƙi da ta'addanci. A shekarun da aka yi, soji nawa aka kashe ma Faranshi, nawa aka kashe mu? Farar hula nawa aka kashe a ɗan Faranshi, nawa aka kashe mu a cikin ƙasashen mu? Akwai 'yan Faranshi ko nawa aka kashe? To don haka wannan tsari da wannan guguwa da aka tada, jama'a mu tabbatar da cewar ko da ma mi ake ciki, ko da ma mi take zama fa, akwai galaba. Babban nasara, babban galaba wadda muka ci, rabuwa da Faranshi. Rabuwa da Faranshi. A ba mu ba za mu kalla bayan mu, bayan mu za ta ci amfanin wannan abin. Saboda ai tsari ne na bauta, tsari ne na rashin imani, tsari ne na yahudanci, na rashin adalci wanda aka jima ana mamu. Jama'a mu kuma ta ba Faranshin nan fa a nan cikin ƙasashen mu fa na Afirka, musamman mu nan Nijar, sarakuna nawa ta kashe saboda sun ce a'a, ba su yarda da abin da suke so ba. Juyin mulki nawa suka sa aka yi a ƙasar nan a wani lokaci, ɓangaren shugabannin da cewar ba su yarda da abin da ake yi ba. To ku ɗauki wannan juyin mulki da aka yi da suka yi tsaye tsayin daka suke nuna cewar a ba su yarda ba, sai ku duba ku gani jiya an yi dami ba su cika ce ba su yarda ba, saboda wanda aka ma juyin mulkin ya riga ya amince musu, sun amince mishi. To don haka a nan wurin al'ummar Nijar, wato mu gode wa Allah da ya nuna mu wannan lokaci. Lokaci ne wannan mai ɗimbin tarihi, saboda a tunanin Faranshi, a matsayinsu na makiya Allah, a matsayinsu na marasa imani, ba sa tunanin wani bakin mutum zai fito a ƙasashen da suka rena ya ce wai a'a, ya ce musu kurin cas. To mu mun ce muku cas, lokaci ne haka ne kurin. Sannan Faranshi zancen mutunci ko kuma a yarda da ke ko kuma a'a a sake wata hulɗa ta amana da Faranshi, wannan zancen babu shi, an goge shi, babu shi kwaran. Faranshi sai a je a tsuguna a rungumi kadara, ko da yake ba ku san Allah ba, to wannan karan kwasan shi, wannan karan kwasan shi. Al'ummar Nijar, mu yarda da cewar a yanzu ƙasar mu fa, duk wanda ya ce zai mata zagon ƙasa ganganci ne. Duk wanda ya ce zai shirya ma ƙasar mu shari, ko ma wane ne, ku sa a kanku ganganci ne, kamar ya tuɓe ne an zuba mishi man fetur an buga mishi ashana. A yanzu ƙasar mu bata haiwa ta ɓangaren shari ko kuma ɓangaren wata manaƙisa. Ku yarda da haka, saboda mi? Saboda an gaya wa Allah, Allah kuma ya yarda, saboda shi ya ce mu gaya mai. Babu yarda za al'umma su tattaru, maza da mata, yara da manya, sarakuna da kowa da kowa, mu rungumi Allah. Kuma wani kunkuru jemagen banza ya ce wai zai tada wannan zancen, ba zai yiwu ba. To akan haka yan Nijar, mu ma Allah godiya, mu haɗa kanmu, mu so ƙasarmu, mu kuma riƙa tunanin alheri a cikin ƙasarmu, mu riƙa neman hanyoyi daban-daban, yunƙuri daban-daban na cewar ai ne mu, kuma dole mu tashi mu yi tsaye, mu yadda za mu yi ƙasarmu ta yi tsaye a bisa ƙawahuwanta. Ƙasarmu ta yi tsaye a bisa ƙawahuwanta. Dattijo mai so ka kawo horon shi ƙasarka, 'yan ƙasarka kai ma suna jiranka. Ƙasarka ta yi horon shi, in baka iya mulki ka zo ka aje, ka zo ka zub da kurin. Ƙasarka ta yi horon shi komai, ta yi horon shi mutunci, ta fi horon shi ta arziki na kowane fanni. Idan ba iya mulki a aje kurin dattijo, a aje.
'Yan ƙasa su sake nazari su ɗauko wanda zai jagorance su, shine sauƙi, ba horon shi ba. Ga mu ga ku, baki da hanci, horon shi shekara ta nawa a cikin ƙasar mu, kuma duk duniya kowa san horon shi cutar mu take. Duk duniya kowa san horon shi cutar mu take. Akwai wani wanda ya fito ya ce kar ta yi? Sai mu yau muka ce ba mu yarda ba kar ta yi, ake ganin mun yi laihi. To me ya Cadi ta yau? Me ya Cadi ta yau? A shekaran jiya aka zo 'yan Boko Haram suka kashe musu ɗimbin sojoji, sun kashe na horon shi ɗaya. Da sojojin Chad suka fito da shugaban ƙasar Chad suna neman 'yan Boko Haram, kun ga sojin horon shi ɗaya tak a cikin su, ana magana wai za su ka zaman lahiya, za su kare yaƙi ta da ta'addanci. Magana banza ce, ƙarya ce. Su ma tamkan 'yan ta'addan ne. Da muka gigita su, ai kun ga ta'addancin yadda ya ba da, ba zai yiwu ba. To don haka 'yan Nijar, mu gode Allah da ya halicce mu. Kuma Ubangiji Allah ka mu zaman lahiya a cikin ƙasarmu, Allah ka mu alheri a cikin ƙasarmu. Ya Rabbi, ya Ubangiji, masu mugun nihi ga ƙasarmu, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mu maganin su.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. A wannan Litinin ɗin ce ake ƙaddamar da littafin goyon baya ga hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Littafin da wasu manyan mutanen wato Afirka daga ƙasashe daban-daban suka taru suka rubuta ta hanyar wasu wasiƙu 25. Tare da ankarar da duniya kan halin tsare shi da mai ɗakinsa da ake ci gaba da yi sama da shekara ɗaya da rabi. Wakilinmu na Yamai Garzali Abdu Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani.
Manyan mutanen da suka hada da 'yan siyasa da lauyoyi da masana ilimin falsafa da fannonin ilimi daban-daban da ƙasashen Afirka da dama sun rubuta waɗannan wasiƙu ne waɗanda babbar cibiyar wallafa littattafai ta duniya ta Kartala ta wallafa a wannan Litinin domin kawo goyon bayan su ga hambararren shugaban ƙasa, wanda suka bayyana a matsayin wani jarumi a fannin kare haƙƙin ɗan adam da demokradiyya. Sun ce sun ɗauki wannan mataki ne domin an karar da duniya kan halin da hambararren shugaban ƙasar yake ciki yau kusan shekara ɗaya da rabi, tare da nufin ganin ta saka baki domin ganin sojojin da suke riƙe da shi da mai ɗakinsa bayan kifar da gwamnatinsa sun sake shi. To sai dai Malama Falmata Taya ta ƙungiyar M Sande na zargin waɗannan mutane da yin katsalandan a harkokin cikin gida na ƙasar Nijar.
Mutanen nan muna so mu gaya musu cewa da akwai shugaban ƙasa marigayi Tanja Muhammadu, Allah ya ji rai da gafara. Radda aka hamɓar da shi, gidan kaso aka kai shi kwalo ya yi shekara guda. Shi yau Bazoum bai kai kaso ba, inda yake lahiyar shi lau.
To, kun dai saurare wasu 'yan kazage wanda ake cewa da na gida ake game kai ake cutar da gida. E, su Gazali Abdou Tasawa dai an san da deja mayya-mayya ne jiga-jigai ga cikin mulkin tarayya. E, ɗan tarayya ne babba, su da su ce Ma'ila Isufu, da su ne ake game kai ana so a cutar da Nijar. E, na farko ni abin da zan ce a wannan wuri shine aka ce sai naka ya lalace ne na waje zai samun kafa ta shiga shi ya maka yadda ya ga dama. E, masana dai ba a yi musu ba a Nijar, sannan muna da mayya-mayyan masana, su ne malumma. Al'ulma warasata anbiya Allah. Malumma su ne magada ga annabawa. Duk wani sani, duk wani sani, Alƙur'ani ya yi komi sanin abu. Alƙur'ani shine adda shari'a, Alƙur'ani shi adda komi. To wani masana duka su ta can su aje sanin su ca a ƙasashensu, demokarasi su aje abin su ca a ƙasashensu, ba ma ƙamnarta yau, ba ma ƙamnarta gobe. Na farko, wannan gidajen dai radiyo muyi kira ga CNSP da a soke muna su a ƙasanmu. Abin da ya shahi BBC, abin da ya shahi Deutsche Welle, abin da ya shahi Voix de l'Amérique, duka a shahe muna su a cikin ƙasarmu ta Nijar, saboda waɗannan radiyon ne su ne suke ba da gudunmawa kashi 80 cikin 100 wajen wargajewa duk abubuwan da muke samu a cikin Afirka. To mun yi kira, CNSP bata ji kiranmu ba. Na farko, duk wani ci gaban da Nijar take samu, waɗannan radiyon ne ba su taɓa wallafa shi ba, sai dai su wallafa abubuwan da za su ka hirgici a cikin ƙasarmu ta Nijar. A lokacin da 'yan Nijar waɗansu suka tai suka ɗauki makamai, suka gane kuskurensu, suka komo suka aje makamai, BBC ba ta wallafa su ba.
Tun daga Madaki, tun daga ƙungiyarsu ta su Muhammad Sala, tun daga wasu ƙungiyoyi da dama wanda suke ɗauke da makamai suka zaka, suka gane ƙasarsu ta yi musu wannan abubuwan da suka ɗauka a baya. BBC ko Deutsche Welle ko Voix d'Amérique ba su taɓa wallafa wannan rahotanni ne ba. Don kuma sai mu ga wannan sakaci ne na CNSP. Saboda ko jiya na yi bayani da cewa 'yan Nijar mu ne muka ba da gudunmawa su talakawa ga wannan mulki. Amma abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an gyara, sai ko da yaushe waɗanda aka yi majiyin mulki su ne annan suna dama, su ne annan suna wada suka ga dama. Har suna biye da wurare suna cewa kai ku bari, ai mu ne adda mulki har yanzu, mu ne agga mulki. Muna ji ƙasa ƙasa ana faɗi. Suna zuwa wuri wuri suna faɗi, ku bari muna adda mulki, yadda kuka san isu shine adda mulki, mu ne adda mulki, haka suke ta faɗi. Dan ku babu abin da za mu ci sai mu ce Allah subhanahu wataala, Allah ya sa CNSP ta gane waɗannan mutane ba mutanen ƙwarai ne ba, ta raba hannu da su, ta raba gari da su. Sannan ƴan uwana ƴan gwagwarmaya, ina mana fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ɗaukaka Nijar da ƴan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.